بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan ainihin yammaci mai albarka, yammacin Lahadi, 8 ga watan Muharram, wato watan ɗaya na shekara ta 1446, wanda yake daidai da 14 ga watan 7, 2024 na miladiya. Muna nan masallacin Al'imamu Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala, wanda muke ci gaba da darasi mai muhimmanci ƙwarai, shine al-fiqhul islami, a cikin littafin Sifatu Wudu'in Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babban malami Fahad bin Abdurrahman Shuwayyib ya rubuta. Muna ainihin shahi na 21, at-tasmiya, wato daga cikin ayyukan alwala gaba na biyu shine at-tasmiya. Wannan shine darasi na shida, wato cewa bismillahi. Bayan niyya sai bismillahi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah ya ce: la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alayhi. Babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah a kansa ba. Akhrajahu Ibn Majah bi raqami 399 raqaman, wato hadisi na 399. Wa Tirmidhi, haka Tirmidhi ya rawaito hadisin nan bi raqami 26, wa Abu Dawuda bi raqami 101, wa ghayruhum, da wasunsu. Qala Shaykh al-Albani: hadithun sahihun. Al-Imam al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Abinda al-Imam al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. To wannan hadisi dai, Malam ya ce wa qad zahaba al-Imam Ahmad fi ahadi qawlayhi. Al-Imam Ahmad a mazhabarsa ya tafi a cikin ɗayan zantukansa annaha wajibatun, cewa bismillah wajiba ce, fiha kulluha, a cikin fiha kulliha, a cikin arwala baki ɗaya. Alwudu'u wal, to shikenan, fiha kulluha alwudu'u wal ghuslu wal wa tayammum, da alwala da wanka da taimama duk wajibi ne. Wa huwa ikhtiyaru Abi Bakar, wannan shine ainihin zaɓin Abubakar, wa mazhabul Hasan wa Ishaq, da ainihin mazhabin Hasan da Ishaq. Qalahu sahibul Mughni. Wa zakara dalilahum, ya ambaci dalilin su shine al hadith, wannan shine hadisi al mutaqaddim wanda ya gabata. Wa qala Ibn Qudama: wa in qulna bi wujubiha. Ibn Qudama al Maqdis yake cewa koda mun yi fatawa da wajabcinta, fatarkuha amdan, barin ta da gangan, lam tasihha taharatuhu. An gane? Wa in qulna bi wujubiha, idan muka ba da fatawa da wajabcinta, to fatarkuha amdan, barin ta da gangan, lam tasihha taharatuhu, ba ta ainihin tsarkinsa bai inganta, li'annahu taraka wajiban, domin ya bar wajibi, fi taharati, a cikin tsarki, ashbaha, wanda ya yi kamanceceniya, malau taraka anniya, da a ce zai bar niyya. Wa in taraka ha sahawan, amma idan ya batta cikin raukanuwa, sahas taharatu, to tsarkinsa ya inganta, kama fil marja'i as-sabiqa, kamar yadda ya zo a cikin marji'i da ya gabata. Wa hadha ma nurajjihu, wannan shine abin da muke rinjayawa. Wa amma Ibn Taymiyya, amma Ibn Taymiyya rahimahullahu, faqad qala bi wujubiha, ya ba da fatawa da wajibtinta, idza sahha al hadithu al waridu, Idan hadisi ya inganta wanda ya tazgo fiya a cikin ta, kama da fi kitabil imani, kamar da ya zo a cikin littafin imani, wa qad sahha hadithu, kuma hadisi ya inganta, fa yakunu ra'ayuhu rahimahullahu bi wujubiha, sai ya zama ra'ayinsa, Allah ya ji kansa, ta hanyar wajabcinta ne. Wannan shine ainihin bayanai game da abin da ya shafi wannan bismillah. Kafin mu ci gaba ta bismillah, lalle tana daga cikin ayyukan da ake yi a cikin arwala, bismillah. Kuma nan ɗaya za ka tsaya, ba za ka ce bismillahir rahmanir rahim ba, bismillah da ɗaya za ka faɗa, saboda kada ka waye gari ka yi bid'a. Waɗanda suka ce wajiba ce, to amma dai duk da haka malamai kuma sun rinjaye idan mutum ya manta to sallar shi ta inganta, ai arwalar shi ta inganta. Amma idan ya bari da gangan yake cewa ba zai ce bismillah ba, to babu arwala. Wa fi sahihaini, a cikin Buhari da Muslim, an Anas radiyallahu anhu qala: طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وضوءا. Wasu daga cikin sahabban manzon Allah sun nemi ruwa arwala. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce: hal min ahadin minkum ma, ɗayan ku yana da ruwa? Fa wada'a yadahu, sai ya aza hannunsa, fil ma'i, a cikin ruwa, lokacin an yi ƙarancin ruwa. Wa yaqulu: tawadda'u bismillah, kowa ya zo ya arwala da bismillah. Kaga wannan Buhari da Muslim ne. Fara'aitul ma'a yakhruju min bayni asabi'i, sai na ga ruwa suna hitowa daga ƴan yatsunsa. Wato babban mu'ujizan nan da ta shahara a cikin ingantaccen littafi Buhari da Muslim. Hatta tawadda'u min inda akhirihim, har sai suka yi arwala har ƙarshen su, dukkan su gaba ɗaya. Qala Thabit: qultu li Anas, sai na ce ma Anas: kam tarahu, kana ganin kamar sun kai su mutum nawa suka yi arwala a cikin wannan ƙwarya guda? Qala, ya ce na hawun min 70, kwatankwacin mutum 70. Buhari da Muslim suka rawaito shi da ma Nasa'i. To saƙon da ake da muka sake da muka samu a nan can hadisin la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, hadisi ne wanda Tirmidhi ya rawaito da Abu Dawuda da waninsu, kuma an ce Albani ya ce ingantacce ne. Faɗa cewa Albani ya ce ingantacce ne ya nuna cewa wasu sun ce ba ingantacce ba ne. To kaga shi wancan hadisin lafuzan sun fi tsanani akan karanta bismillah. To amma wannan hadisi na Sahihul Bukhari shi kuma umurni ne annabi yayi: tawadda'u bismillah, ku yi arwala da bismillah. To shi kuma al'amari idan aka ce umurni ne, to asalinsa shine wajibi, sai dai idan an samu wani dalili da ya canza shi daga wajibi zuwa ga ko mustahabanci ko kuma abin nan, ko ibahanci, ko ibaha, ya ce yani halacci. Ana ma iya samun umarni amma makaruhanci ne, ana iya samun ma umarni na haramci. Faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafarta. Kaga wannan falyakfur ai amri ne, umarni ne, amma kaga ai ba umarni ne na me, na haramci. Falyu'min umarni ne, wannan umarnin na me ne? Na abun nan, na wajabci. To idan aka samu umarni a cikin shari'a, to asalinsa shine ya qatadil wujub, sai dai idan an samu ƙarina, wani dalili ya tada shi daga wajabci zuwa mustahabbanci ko kuma wani abu makamancin wannan. To a nan wannan hadisi an ce annabi ya ce ku yi arwala da sunan Allah, da cewa bismillahi. Amma ma yadullu ala ma zahabna ilaihi fil hadisi thani, abun da yake nuni akan abin da muka tafi akan sa a cikin hadisi na biyu, fi qawlihi wa yaqulu tawaddu bismillahi, inda yake cewa ku yi arwala sunan Allah, ya ce inda yake cewa ku yi arwala sunan Allah, shi yana daga cikin hujjojinmu cewa Bismillahir rahmanir bismillah a cikin arwala wajibi ce. Amma man qala innaha sunna muakkada, amma wanda ya ce sunna ce muakkada, faqad i'tamadu ala anna al-hadith al-warida, cewa hadisin da ya tuzgo fi hadhihi al-mas'ala da'ifun, wancan hadisin da cewa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi da'ifi. Hadithun la wudu, hadithun la wudu'a kenan, hadisin la wudu'a babu arwala, to da'ifi ne. Amma wa qad sahha, to amma kuma ya inganta. Yanzu ya lura cewa ya inganta. Su ne suka ɗauka cewa bai inganta ba, kaga a gare su alwala ba za ta zama bismillah, ba za ta zama wajibi ba, tunda a gare su bai inganta ba. To amma yanzu ya inganta, kaga kenan yanzu wancan rashin inganci ya kau, don haka yanzu ya zama abin nan. Kuma da lafazin hadisi na la wudu'a da wannan hadisi na tawadda'u, dukkan su hadisai ne da suke nuni akan wajabcin cewa bismillah. Domin kore arwalar gaba ɗaya cewa idan ba a yi babu ta, kaga ya nuna dole sai an yi ta. Umarni da cewa ku yi arwala a cikin Buhari da Muslim yana nuna wajabci, domin umarni wajibi ne sai idan an samu karina da ta kawar da shi daga wajabci zuwa wani abu makamancin wannan. Amma wa qad saha kama bayyana, fala hujjata lahum wal hujjatu lana. Dan haka ba su da hujja, mu adda hujja. Wallahu a'lam. Fa yakunu hukumuha alwujubu, sai zama hukuncin ta ya zama wajibi kama bayyana. Amma min man nasiya fa yusammi hina yazkur, wanda ya mance ta to ya ambace ta lokacin da ya tuna. To idan bai tuna ba fa, idan bai tuna ba ha, idan bai tuna ba shikenan. Ga waɗanda suka ce wajibi ce, shikenan sallar ta ɓaci kenan. Ko in yayi sallah da wannan arwalar, arwalar ta ɓaci. To amma dai mafi rinjaye magana dai shi din ne, wanda ya manta to shikenan arwalar shi lahiya lau take, dan ana iya mantawa. Wannan kuma gaskiya shine abin da dai ya fi sauƙi a ɗauka. Amma kuma da wahala ma mutum ɗin ya mance ta, yana da wahala. In dai kayan niyyar yin alwala, to da wahala a ce mutum ya yi alwala ba bismillah Rahman, da wahala ba bismillah, da wahala. To don haka dai sai a riƙe ta. To shi yasa aka ce to yanzu idan mutum zai yi alwala a cikin bayi ba, to ya zai yi? Aka ce ya faɗe ta ba tare da sauti ba, ko kuma ya faɗe ta kawai, saboda hadisan da suka ce ba a arwala, ba a ambaton Allah a cikin bayi, malamai sun ce ba su inganta ba. Abu na uku shine gasul kaffaini, wanke tafuka guda biyu. Kaga an biyo tartibin alwala: na farko niyya, na biyu bismillahi, sannan sai zuba ruwa a wanke tafuka. Shine abu na uku, shine abu na uku. An wa an Humrana, daga Humran, anna Usman da abi wudu'in, Usman ya ce a kawo mashi ruwan alwala, fa gasala kaffaihi thalatha marratin, sai ya wanke tafukansa sau uku. Thumma qala, sannan ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawadda'a na hawa wudu'i hadha, na ga manzon Allah yayi alwala irin alwala ta wannan. Muttafaqun alaihi wa qad taqaddama taqriju. Ya inga Ibn Buhari da Muslim suka rawaito shi, kuma an riga an faɗi takharijin sa. Idan mun lura, abu na farko shine, ko kuma abu na uku shine wanke tafuka, kuma a wanke sau uku. Ku lura da lafazin hadisin, anna Usmana, Usman Ibn Affan, da abi wudu'in, ya kira aka kawo mashi ruwan arwala, faga sala kaffaihi thalatha maratin, sai ya wanke tafukansa sau uku. Kaga ba a ce ya wanke wannan ba, ya wanke wannan ba, a raba ba. Yawwa, sannan ce wannan haka na ga manzon Allah yana arwala. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya falka daga baccinsa, fala yaghmis yadahu, kada ya turmuza ya tsunduma hannunsa, fil inaya, a cikin ƙwaryar ruwan arwala, hatta ya gasilaha thalatha thalathan, har sai ya wanke ta sau uku. Fa innahu la yadri aina batat yadu, shi bai san ina hannunsa ta kwana ba. Kaga wannan sunna ce mai ƙarfi, in dai ka tashi bacci To lallai ne kafin ka tsoma hannunka a cikin wurin arwala, a cikin ruwan arwala, to ka tabbatar da yadda za a yi ka ɗan karkata, ko da kohi ne ka ɗan ɗiba, ka fara wanke hannaye nan sau uku. Kuma haɗewa ake gaba ɗaya a wanke, haka ake wankewa gaba ɗaya duka. A fara wanke dama, sannan a dawo a wanke hagu, ana cuccuɗawa, ana cuccuɗawa. Yana cikin Fathul Bari, mujalladi na 1, shahi na 229, da Muslim, kuma lafazin na Muslim ne. Wal Bukhari, da Bukhari, shi Bukhari lam yazkur al adada, bai ambaci adadin ba. Wa min hadisi Abdullahi ibn Zaid, hadisi Abdullahi dan Zaid radiyallahu anhu, su'ila an wudu'in nabi, an tambaye shi game da arwala annabi. Fada abi taurin, sai yasa aka kawo mishi buta ko goron ruwa, min ma'in, na ruwa, fata wada ya arwala lahum, gare su. Koyar da arwala kenan. Wudu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin arwala annabi. Fa akafa ala yadihi min at-tauri, sai ya kumbayo ruwa daga akan hannayensa daga wannan buta din. Fa gasala yadayhi thalathan, sai ya wanke hannayensa sau uku. At-tauru ina'ul mai, ana nuhin tauri shine ƙwaryar ruwa ko kuma butar ruwa ko gora, au dast, ko kuma tasa, au qadah, ko akushi. Duk wani abu ne aka dai zuba ruwa a ciki, shi ake kira tau. Idan mun lura cewa dai ana wanke hannuwa sau uku, amma za mu je a hadisin wanke hannuwa sau ɗaya ɗaya ko sau biyu biyu. Wa an Aus bunu Abi Aus an jaddihi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, yayi arwala, fastawkafa salatan, sai ya kwara ruwa a hannunsa sau uku ya wanke. Istawkafa ay gasala kafai, ya wanke sau uku. Ahmad ya rawaito shi majalidi na ainihin 4, shahi na hadisi na 9, shahi na 9 hadisi, da kuma Nasa'i majalidi na 1, shahi na 520, 550, 55. Isnadu sai kuma isnadin shi lafiyayye, ingantacce ne. Yanzu mun karanta matsaloli guda uku. Niyya a zuciya ake yin ta, sai wanke, sai bismillah, ko sai me, sai wanke hannaye sau uku. Almadmadatu wal istinshaqu, sai kurkura baki da shakawa. Anan ma akwai magana da ya kamata a yi, bari mu karanta mu. Almadmadatu, kurkure baki, hiya gasul fami, ana nufin wanke baki, wa taharikul ma'i fihi, da kuma mammotsa ruwa a cikin sa, shi ake kira kurkura baki. Kurkura baki, mutum ya zuba ruwa haka ya kurkura. Walitin shaƙu, shi ko itin shaƙu shine huwa isalul ma'i, sadar da ruwa, ila dakhil anfi, zuwa cikin hanci, wa jazbihi, wa jazbuhu, da kuma jan ruwan a shaƙe shi, a ja shi, a zuƙai, bin nafasi, bin nafasi, da lumfashi, nafasi da ainihin wafa'un fataha. Kar ce bin nafs, in ka ce nafsa kawai rai, amma nafas shine lumfashi. Ila a ƙasa, har ya zuwa ƙarshen hancin a zuƙa, haka ake yi. Kuma ana son ita wannan mubalaga, illa dai in mutum na azumi ne aka ce ba a son ya yi wannan mubalaga. Alittin saru, shi ko face ruwan, huwa ikhrajul ma, shine hitar da ruwa, min anfi, daga hanci, ba adalin shaƙi, bayan an shaƙa. To abinda malam yake so ya nuna mana yanzu nan ta'arifi ne, ba zai kawo mana wani dalili ba. Mi a kurkura baki, mi a shaƙa ruwa, mi a yacewa. Kurkura baki shine a zuba ruwa a zubar. Shaƙa shi kuma a yabi ruwa ga tashin hannu a ɗora kan hanci, a zuƙi ruwa da lumfashi sai sun kai ƙurya hanci. Alittisar shine tace ruwan. To yanzu ya za a yi wannan aikin? To ga gashi nan. Wannan shine abu na nawa kenan muka yi ta'arifin? Abu na huɗu ko? Yadda ake Kurkura baki da yadda ake shaƙa ruwa da yadda ake facewa. Amma ya za a aiwatar? Shine aljam'u bainal madmadati wal istinshaqi bi garfatin wahida, hada kurkura bakin da shaƙa ruwan da kamfatar ruwa ɗaya. Sai malam ya kawo hadisi fi sahihaini an Abdullahi bin Zaid al-Ansari qala, ya ce qila lahu, aka ce mashi tawadda lana, don Allah zo kai muna arwalla, ko ya muna arwalla, wudu a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, irin arwalla annabi manzo. Fada abi ina, sai ya ce a kawo mashi ƙwaryar ruwa, hatta qaulahu, har inda ya kai cewa fa mada, sai ya kurkure ruwa, wastan shaqa, ya shaƙa. Da ya shaƙa zai ba su a cikin hanci ne zai face, min kafihi wahidatin, min kafin wahidatin, daga tafi ɗaya. Fa fa'ala zalika thalathan, ya aikata haka sau uku. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sai ya haka ya zubar, sai ya me, sai ya sa hannun hagu, sai ya face, sake yabuwa, ya kurkura, ya zubar, ya shaƙa. Dan wannan da ya rage da su zai rage, ba zai, idan ya kurkura ba zai kwashe duka ba. In ya ɗebo ruwa ya kurkura, sai ya rage wasu, wannan da ya rage sai ya shaƙa, sai ya sa wani hannu da ainihin abin asababa ko shine sababa ko da ibham, sai ya face. Buhari da Muslim. Me ya rage? Sai dai aiki kawai. Ku dan ƙara mana fankan nan. Ba abin da ya rage sai dai aiki. Annabi Muhammadu sallama ainihin ya koyar da haka, kuma an koya kuma an aiwatar. Sai aka kawo abu na nawa kenan yanzu? Na biyar ko? Na biyar ko dai na shida? Ko dai na shida? Bari mu ba su lamba. Na ɗaya shine niyya ko? Na biyu bismillahi. Na uku wankin hannu. Na huɗu yadda ake ko kuma definition shine na kurkura baki ko da yadda ake shaƙa da yake facewa. Sai na biyar shine yadda ake haɗa shaƙa da kurkura baki. Sai almadura shine na shida. Eh, kallo hadisin kaji, mu je akan hadisin da ya bashi tafiya mai zama kansa, mu bashi a matsayin haka din. Wa min hadisi Amr ibn Yahya qala fihi famadmada wastanshaqa wastansara min thalathi gharafatin, ya kurkura, ya shaƙa, ya face da kamfata uku. Ana son a haɗa maka su duk gaba ɗaya, wato baya son ya kawo ra'ayinsa, yana son ya kawo abun da yake a hadisin ne, babu ƙari. Kaga hadisin farko, hadisi na 26, ya nuna ana haɗa kurkura da shaƙa kawai, bai kawo mai fyacewa ba. Yanzu ko ya kawo maka hadisin fyacewa, a kurkura, a shaƙa, a face, da sau uku da kamfata uku. Saboda haka wanda zai zo ya kurkura ya zuba, ya kurkura ya zuba, ya kurkura ya zuba, sannan ya shaƙa ya face, ya shaƙa ya face, ya shaƙa ya face, arwala shi bata yi ba. Bai yi arwala irin ta manzon Allah ba. Yawa arwalan manzon Allah wadda ta zo a cikin Alƙur'ani, to annabi ke koyar da yadda ake yin ta. To gashi yadda manzon Allah ya koyar da yadda ake yin ta. قال النووي، الإمام النووي yake cewa fi hadha alhadith, a cikin wannan hadisi, dalalatun zahiratun, akwai dalili mabayyani, lil madhhabi sahih, a mazhaba ingantatta, al-mukhtar, abinan abun zaɓi, anna sunnata, in ji al-imam an-Nawawi, abinda asuna fil madmadati wal istinshaqi, a wajen kurkure baki da shakar ruwa, an yakuna bi thalathi gharafatin, ya zama da ainihin kamfata uku ne. Ya tamadmadu wa yatanshiqu, ya kurkura, ya shaƙa, ya face, min kulli wahidatin minha, a kowace ɗaya. Ci as sunna.
Kaga Imam Nawawi yana mana ishara cewa akwai masu ƙaulin raba kurkura da shaƙa a wajen ruwa, ka kurkura tukuna, ka gama kurkura, sannan ka sake ka sabu da sabbin ruwa, ka sake shaƙa, ka shaƙa, ka shaƙa, ka shaƙa. Wa min hadisi Aisha radiyallahu anha fi wasfi wudu'in nabi, a cikin siffanta alwala annabi, annahu qala fi, ya ce: idza tawadda'ta fabadmid, idan kai alwala ka kurkure baki. Wannan ana ƙara kawo hujja kurkure baki ne. Wato idan mun lura da in muna karatun fiqhu na sunna, wato zaka ga irin yadda malamai suke kawo kalma guda cewa annabi ya ce ayi. Wannan ne yake nuna ma ahlus sunna cewa ba a yin ibada babu afurubin din manzon Allah a ciki. Shi duk abin da ake cewa wannan ibada ce, sunanta ibada, ba wasila ba. Dan ya kamata a bambance tsakanin wasila da ibada. Duk abin da yake ibada ne, to ba yadda za a yi a yi shi ba tare da manzon Allah ya koyar ba. Shi ba a kiyasi a wajen ibada, ba a kiyasi. A wajen mu'amalata ne ake kiyasi, amma ita ibada sai an samu nassi ƙarara wanda ya zo da ita, ko kuma a samu nassi mutamal wanda za a fassara akan haka. قال البيهقي: إسناده صحيح. الإمام البيهقي يقول إسناد wannan hadisi ingantacce ne. Wa huwa ziyadatun ala hadisi Aisha, wannan ƙari ne akan hadisin Aisha radiyallahu anha al mutaqaddim, wanda yake ya gabata fi sunan Abi Dawuda, hadisi na 143. Wa huwa kama qala, kuma yana nan kamar da ya faɗa cewa ingantaccen hadisi ne. To sai malam ya sake kawo dai har yanzu dai abu na nawa kenan zai kawo? Na shida ko na bakwai ko? Amma dai har yanzu duka a cikin babi ɗaya ne, shine shaƙa da kurkura da shaƙewa. Sai ce alittin shaƙu wa littin sabu, shaƙa da facewa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah ya ce: idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku yayi arwalla, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa cikin hancinsa, shine shaƙawa kenan ko? Summa liyastansir, sannan ya face su. Kaga lokaci ɗaya ake yi kenan. Muttafaqun alaihi. Fathul Bari, mujallad na 1, shahi na 229, da Muslim, mujallad nambar hadisi na 237, da Abu Dawuda, nambar hadisi na 140. Qawluhu liyastanthir, inda annabi ya ce ya fatar, ai li yuharrikil ma'a min afi, ya motsa ruwa a cikin hancinsa. Wa asluhu tahrikun nasrati wa hiya tarful anfi. In aka ce liyastansir, asalin kalmar alintisaru shine an-nusratu, shine motsa kan hanci, motsa gora hanci shi ake kira. To sai aka ce ka fatar, to kaga ai iska ne zaka turowa ya koro ruwa ya saka shiga ciki, to zai fito da ƙazanta. Kuma shaƙar ruwa na da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Yana daga cikin ni'ima ta musulunci da Allah ya mana shine shaƙar ruwa. Yana daga cikin ni'ima ta musulunci shaƙar ruwa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai yi arwalla ba, yakan yi shaƙar ruwa, yakan shaƙi ruwa, ya shaƙi ruwa ya fatar. Yana daga cikin ni'ima ƙwarai ƙwarai da gaske kuwa. Wa kadhalika al-mubalaghatu fil istinshaq, haka nan kaiwa matuƙa a wajen shaƙa ruwa, ma la yakun sa'iman, in dai ba mai azumi ba ne. Li hadisi Laqit radiyallahu anhu qala: qultu, ya Rasulullah, ya manzon Allah, akhbirni, bani labari, an al-wudu, game da arwalla. Qala, ci albigil wudu'a, cika alwala, wa khallil baina al-asabi, ka tsatsafe tsakanin yan yatsu, wa bali filitin shaqi, ka kai mutuka a wajen shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai dai idan kai mai azumi ne. Rawahu Abu Dawuda wa akhrajahu Tirmidhi bi raqami الثامنة والثلاثين، والنسائي وابن ماجه وغيرهم da wasu su, wasahu Ibn Hibban wal Hakim wa aqarrahu az-Zahabi wasahu kadhalika Ibn al-Qattan wan Nawawi wa Ibn Hajar. Yace ka duba ta'aliqu, ka duba ta'aliqi ala sharhi sunna lil Baghawi, ka duba ainihin wannan ta'aliqi, za ka ga ƙarin bayani. Wa min hadha yatabayyana la, to a nan ne yake bayyana a gare mu anal madmadata, lalle kurkure baki, wa litin shaƙar shaƙar ruwa, wajibata ne, wajibai ne guda biyu. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama ya ce a cikin, wato sahibul Mughni, mai ibn, wato mai Mughni, Yace innal madmadata wal shaqa wajibatani, kurkure baki da shaƙa ruwa wajibai ne guda biyu fi taharati jami'an, al-ghusl wal wudu'u, al-ghusl wal wudu'u kenan. Fa in gasal wajha wa inna ghusl wajhi wajibun fihima, wanke fuska wajibi ne a gare su. Bi hadha huwa hadha al-mashhur fil madhhab, wannan shine mashhur a cikin madhhab. Wa bihi qala Ibn Mubarak wa Ibn Layla wa Ibn Abi Layla wa Ishaq wa haka an Ata'in, haka ya haka to shi ko hukiya an Ata'in. Ina sai mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.